Batijaniya TV suna shirye-shiryensu a ƙarƙashin Ansaruddin a Tijjaniya.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Katimi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Sharif Muhammad Bello Husaini daga nan Abuja. Na so in yi magana ne akan haɗin kai namu na wato Tijjanawa. Mu 'yan Tijjaniya, Allah ya yi mana duk abin da yake yi wa ɗan adam. Abin da ya rage mana shine haɗa kai da gina zawiyoyinmu. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu haɗa kanmu, mu ga zawiyoyinmu sun samu ci gaba, sun samu ginuwa, sun samu tarbiyya, sun samu ilimi. Mu girmama shehunanmu, shehunanmu kuma su kula da mu, su taimaka mana.
Ana kira a ga haɗin kai ne akan ɗariƙar Tijjani a Batijaniya TV.
Shi yasa alhamdulillah ina yabawa gidan TV na Batijaniya TV saboda shirinsu da himmansu na cewa za su rarraba wa malamai musamman zawiyoyi littattafan Shehu Ibrahim. Domin me? Domin a samu a isar da saƙon Allah, saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tarbiyyantar da al'umma.
Muna da tsari akan tarbiyya, duk masoya za ku gani a Batijaniya TV.
Babu shakka littattafai da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya yi guda 75. Akwai ilimin furu'a, akwai shari'a, akwai usul, akwai fiqh, akwai wato don shi Shehu Ibrahim kowane fanni Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa. Farko mahaddacin Alƙur'ani ne. In ka duba littafin shi na tafsirin Alƙur'ani fi riyadi tafsir, wanda manyan malamanmu suna karantawa yanzu, kamar Sheikh Muhammad Suru, kamar Sheikh Munir, kamar Sheikh Ibrahim Saleh, kamar Sheikh Mansur da sauran manyan maluma na duniya, Ghana, kamar Chief Imam, suna duba wannan tafsirin. Muka duba Ruhul Adab, littafi ne wanda ya shafi kowane mutum, kowane irin musulmi in ya karanta Ruhul Adabi lalle zai amfanu da shi. Saboda me? Shehu radiyallahu ta'ala ya magana ne akan gyaran zuciya. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wata tsoka a cikin jikin mutum wanda in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ita ce wato wahiyar kalb, zuciya. To saboda haka Shehu Ibrahim sai yi magana akan gyaran zuciya, a wanke ta, idan ta yi kyau sai dukkan jiki da gaɓoɓi da sauran ayyuka su yi kyau.
Idan kuna bin shafinmu wallahi zai rage rudani a Batijaniya TV.
Wannan kuma kira ne na musamman nake yi ga dukkanin 'yan uwa Tijjanawa. Tijjanawa, ina kiran mu da mu riƙa ainihin kallo, duba ainihin YouTube na Batijaniya, saboda muhimmancin saƙonnin da suke isarwa, musamman namu na ɗarikan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan zai taimaka wa gidan tibin har ya kai matsayin da zai samu tauraronsa, saƙonsa ya isa duk duniya. Kamar yana isa, amma himmanmu da ƙoƙarinmu na kallon zai ƙara isar da saƙon shi Batijaniya TV. Inda muna yawan kallon channel YouTube na Batijaniya TV, zai taimaka wa ainihin gidan tibin isar da saƙon Shehu Tijjani, isar da saƙon Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kowane mutum yana neman mataimaki. To mu da muke da yawan nan, mu Tijjanawa, ya kamata mu taimaka wa gidan. Ina kira a taimaka wa wannan gidan TV na Batijaniya TV wanda yake ƙarƙashin Jam'iyyar Ansaruddin a Tijjaniya, domin isar da saƙo zai shiga ko'ina. Saboda yanzu komai ya zama media, duk abin da kake so ka isar da saƙo yanzu cikin lokaci ƙanƙani za ka isar da saƙo, sai ta media. Amma ba ta media ba za ka ga abun yana da jarida ne kawai. Amma yanzu in ka duba saƙon YouTube, Facebook, ya WhatsApp ya fi isar da saƙo akan jarida. Saboda haka ina roƙon 'yan uwa Tijjanawa duk inda suke a faɗin duniya su yi ƙoƙari. Sannan ina yaba wa su A gidan TV na Batijjaniya saboda himmansu da ƙoƙarinsu. Na gansu sun buɗe Chadi, sun buɗe Kamaru, sun nan Najeriya kuma na ga wurare da yawa, Maiduguri, Yobe, Kano, Bauchi, abin nan, nan Abuja headquarter da sauran Kano da wurare daban-daban, Niger. Allah ya saka musu da alkhairi.
Don hakan muka shirya mai zeranta da zamani. A Batijjaniya TV